Assalamu alaikum. Mai girma babban baƙonmu, muna maka maraba da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Baƙon Ajinmu. Da farko dai muna so mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, masha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Adam Muhammad. Adam Muhammad, sunan mahaifina cikakke shine Malam Muhammad Murtada Ajingi. Bahaushe yakan ce Murtala, amma asalin sunan da Larabci Murtada ne, wato kamar ka ce yarjejje ko wanda aka yarda da shi. Wannan shine cikakken sunan mahaifina, Malam Muhammad Murtada Ajingi. Ajingi gari ne, local government a nan cikin jihar Kano, kuma nan ne mahaifata, a nan aka haife ni. Don haka ni cikakken ɗan jihar Kano ne. An haife ni a wannan gari, a kuma wannan jiha ta Kano, a shekarar 1978. Wato in ka ƙirga daga wannan lokaci zuwa yanzu, kwatankwacin shekara 48 kenan. Kuma shi mahaifina Malam Muhammad Murtada, wanda aka fi sani da Malam Murtala, shi ne malamina na farko na Alkur'ani, domin hafizan Alkur'ani ne, kuma babansa ma hafizan Alkur'ani ne. Akwai wani bawan Allah da aka yi mai suna Malam Adamu Mai Jalalaini. Malam Adam Mai Jalalaini, wannan shine mahaifina. Ya kai akalla yanzu sama da shekara 70 da wani abu ko 80 da barin duniya. Shine mahaifin mahaifina, wanda kusan a wannan yankin na Kano, inda ka samu dattijan malamin da ya kai shekara 80 ko 90, in ka ce masa wane ne Malam Adamu Mai Jalalaini, zai faɗa maka sunansa da tarihin inda ya fito. Wannan shine kakana wanda ya haifi mahaifina. Hafizan Alkur'ani ne, kuma marubuci, kuma malamin tafsiri. So an haife ni a wannan gari na Ajingi a wannan shekara da na ambata muku. Shi mahaifina Malam Muhammad Murtaza malami ne mai almajirai haka, wanda yake karantar da su karatu na allo irin namu na gargajiya na da, ko in ce har da ma yanzu ana yi, sai dai wasu sun dan zamanantar da abin, sun ƙara inganta shi. To shi ne ya fara karantar da ni Alkur'ani. A gurinsa na fara karatun Alkur'ani. Na yi nisa a karatu, domin akalla na kai kusan izu 6 zuwa 7 a gaban shi. Ma'ana na kai kusan Qad Sami Allahu ko kuma izin Ar-Rahman Allamul Qur'an, kamar yadda dai kowa ya sani. To har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo dalilin tafiya ta neman karatu na Alkur'ani na bar gaban mahaifina. Domin al'adar iyayenmu a da, ko da babanka malami ne mai karantarwa, To suna ganin ba za ka iya samun Ƙur'ani da ma'anar Ƙur'ani ba har sai an ɗauke ka an kai ka gaban wani malami ya karantar da kai. Ko da babanka hafizi ne, masanin Ƙur'ani ne, to su suna da belief cewa, ma'ana suna da imanin cewa sai an kai ka gaban wani malami ka koya sannan ka koya na haƙiƙa. Da haka wannan dalilin ya sa mahaifina ya ɗauko ni da ƙafarsa ya kawo ni nan cikin garin Kano a anguwar Bacirawa. Bacirawa tana nan kusa da Kurna Asabe ko? Yawwa, tana kuma kafin ka isa Dawanau, ina jin haka ne ko? In ban manta ba. To wannan anguwa a nan aka ajiye ni. Malamina na farko kenan, ko in ce na biyu bayan mahaifina, shine wannan malamin da aka yi ni gabansa. Sunansa Malam Garba Ɗan Kuturu. Na san za ku sha mamaki, Ɗan Kuturu kuma malamin Ƙur'ani, ƙwarai da gaske. Kuturu ne sosai da kuka sani. Ko yatsa ƙwaya ɗaya ba shi da shi a hannunsa, sai wasu yatsu guda biyu su ma sun datse. Abin da ya saura shi ne gaɓoɓi guda biyu na ƙarshen nan, su ne suka saura, amma daga nan zuwa nan duka ya gutsire, wannan ma ya gutsire gaba ɗaya, waɗannan duk babu su. To da waɗannan yatsun guda biyu wanda suka ɗan saura gaɓarsu guda biyu, wallahi da haka yake rubuta Ƙur'ani. Malamin Ƙur'ani ne, ni na jima ban ga mutumin da Allah ya masa baiwar hadda da rubutun Ƙur'ani kamar shi ba. Domin da wannan yatsun guda biyu ya rubuta Ƙur'ani aƙalla kusan ya kai kusan guda 20 zuwa 30. Ni da idona na ga kusan kwafi 5 wanda ya rubuta da hannun shi. To a gurinsa na zo muka ci gaba da karatun Alƙur'ani a gabansa a nan Bacirawa. A har daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mahaifina rasuwa. Ina gaban shi wannan malami ina karatu. Amma cikin iyawar Allah, Allah ya taimake ni kafin mahaifina ya rasu da kwana 5 ya ba da umarnin cewa da ni da ƙanina, wanda shi ƙanina yana Haɗeja yana karatu a jihar Jigawa, ya yi umarni akan a dawo da mu gida saboda yana so ya gan mu, saboda yana ga jinyarsa kamar ba mai tashi ba ce, kamar ba ta tashi ba ne. Alhamdulillah, muka dawo gida. Daga lokacin bayan mun gaise shi mun masa addu'o'i na neman sauƙi a gurin Allah. To daga nan aka ɗauko shi daga garin Ajingi aka kawo shi nan cikin Kano. Akwai wani asibiti ana ce masa asibitin Zana. Ban sani ba ko har yanzu asibitin yana nan ko baya nan. To wannan asibitin shi aka kawo shi. Wannan maganar da nake muku, ina muku maganar sama da shekara 35 kusan 40. Kwarai da gaske. So aka kawo shi aka yi jinyarsa a nan. To a nan dai Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rasuwa. To ashe kafin ya rasu, kafin a ɗauko shi a kawo shi asibiti, ya gaya wa mahaifiyarmu cewa da ni da ƙanina kada mu koma gurin malaman da da muke karatu a gurinsu. Ma'ana ni kar na dawo nan Bacirawa, shi kuma ƙanina kar ya koma Haɗeja. Akwai kakanmu wanda shi ne wato uwa ɗaya uba ɗaya suke da wanda ya haifi mahaifiyarmu. Ana ce masa Malam Abdulhamid, amma an fi saninsa da Malam Ƙarami. Shi ma hafizin Alƙur'ani ne kuma yana da almajirai a garin Gombe. To sai babanmu ya ba da wasiyar cewa idan mun dawo lalle lalle a ɗauke mu daga nan Ajingi a kai mu abin nan Gombe gurin wannan kakan namu, ƙanin kakarmu na wanda ya haifi mahaifiyarmu kenan. To wannan shine dalili bisa wasiyar mahaifinmu, ko in ce mahaifina, muka tafi wato Gombe da zama da ni da ƙanina. Muka je muka zauna a gaban wannan malami Malam Abdulhamid, amma an fi saninsa da Malam Ƙarami, wanda ƙani ne a gurin kakanmu wanda ya haifi mahaifiyarmu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Muka ci gaba da karatun Alƙur'ani a gaban shi. Wani ikon Allah, daga cikin abin da shi wannan kaka namu ya fahimta tattare da ni, bayan mun je mun fara karatu, sai ya fahimci har ƙoƙarin kwaikwayon muryarsa nake yi. Domin Allah ya masa murya irin ta gardawa ta da, amma kuma murya ce mai daɗi. Idan yana karatu wallahi kowane ne kai zai yi wahala baka tsaya ko wucewa ka zo yi ka saurari karatun shi ba. To da ya ga kamar har ina ɗan ƙoƙari har ina kwaikwayon muryar shi, wannan ya sa sai ya ja ni a jiki, ya ci gaba da bani kulawa ta musamman saɓanin sauran almajiran da suke gaban shi. Alhamdulillah, wannan ya taimaka mun ƙwarai da gaske wajen samun wato karatun Alƙur'ani a hannun shi. To shi Malam Abdulhamid, wanda aka fi sani da Malam Ƙarami, wanda nake gabansa a Gombe, Ba shi kaɗai yake Gombe da zama ba, akwai kawuna, ƙanin mahaifiyata, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To shi ma yana Gombe, ana ce masa Malam Muhtar. Shi ma dalilin zamansa a Gombe shine ya zo gaban shi kakan namu ne a matsayin ɗalibi na Alkur'ani. To amma sai Allah bai bashi wannan karatu ba, daga nan sai ya bige da harkokin kasuwanci a Gombe. To sai ya zamana da shi kakana da shi wannan Malam Abdulhamid, ma'ana Malam Muhtar, kawuna, sai suka riƙe mu a gabansu a matsayin 'ya'ya ko kuma jikoki, suka ci gaba da ba mu kulawa. Don haka sai aka wayi gari, kamar yadda almajirai suke biya suke shiga cikin gari suna bara, to mu Allah ya taimake mu, tunda kusan muna matsayin 'yan gida, a ba sai aka hana mu fita bara. Da mun fara fita muna bara, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago a cikin gari, a ba mu ɗan abin da za mu taɓa. To daga ƙarshe suka taka mana birki cewa tunda mu 'yan gida ne nan mu zaya, za a dinga ba mu abinci. To alhamdulillah, wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen samun nutsuwarmu da kuma samun karatunmu na ainihin wato Alkur'ani. To ana nan a cikin wannan hali, na yi karatu ya yi nisa, sai na ga, domin wannan magana da nake muku tun kafin a bawa Gombe State. Yanzu haka Gombe tana da shekara kusan 26 zuwa da bakwai da bata state. Don haka Gombe tun tana local government da kusan shekara 3 nake cikin garin Gombe har zuwa yanzu da nake magana. To da na ga karatu ya fara samuwa, sai na ce bari in faɗaɗa karatun. Wannan fa duk ina ƙarami, ba wai na girma ba, don a lokacin baka cika shekara 25 ba ma mai kyau, kaga har yanzu kai yaro ne ko matashi za a ci. To sai na ga bai kamata in tsaya iya wannan karatun ba, ya kamata in faɗaɗa karatuna na zamani. Wannan ta sa da ikon Allah, ba wani ya ban shawara ba, ni da kaina na yi tunanin cewa ya kamata na shiga Government Arabic College, wato ATC, Arabic Teachers College, ko kuma GAC, Government Arabic College, wato makarantar horar da malamai ta fannin harshen Larabci. Da haka sai na je na yi wa kaina rijista da kaina, na shiga wannan makaranta, na fara karatu a ainihin wato aji ɗaya. Wala Allah za ku tambaya, to malam, ina bayanin primary school? Lalle gaskiya ban yi primary school ba, saboda a lokacin mu iyayenmu babban tunaninsu shine kawai mu yi karatu na Alkur'ani. Don haka ba su ma samu a makarantun boko na farko-farko ba. Amma da ke Allah ya sa akwai ɗan basira, kuma shi Ƙur'ani idan ya shiga kwakwalwar mutum yakan buɗe ta ya fahimci abubuwa da yawa. To sai ya zamana hatta abubuwan da ɗan firamare ɗin yake iya yi muna iya yin sa. To wannan ta sa muka je muka yi jarabawa ta primary school ɗin, kuma muka zana, kuma muka ci, kuma muka samu certificate ɗin. Amma da ɗaya ban taɓa shiga ajin primary school da nufin in karanta ABCD zuwa Z ba, ina fata an fahimta. Amma da ke mun taso da wannan zeal na karatu, wannan ta sa muka samu wannan. To har dai Allah da ikonsa muka kai mataki na kammala wannan makaranta ta GAC, wancan a wancan lokaci aji shida ne ake yin ta. Da ta ba fa haka. Kuma wannan makaranta da ne, abin da zai baku mamaki, akwai manyan malamai a ƙasan nan wanda sun yi wannan makarantar. Malam Abdulrazak Yahaya Haifan, shi ma wannan makarantar ya yi. Ku duba dai, babban malami ne yanzu, duk duniya ana ji da shi. Amma a nan makarantar ya gama secondary school ɗinsa, boarding ma ya yi, don makarantar akwai boarding, akwai kuma day, ana zuwa je kaka dawo, sannan kuma ana akwai gurin abin nan hostel na ɗalibai, gurin kwana. To a nan dai muka yi karatu. Amma kafin na wuce, akwai abubuwan da ba zan manta ba a wannan tsakankanin. Akwai wani abokina ana ce masa Malam Muhammad Murtala, sunansu kusan mahaifi, kusan sunansu ɗaya da mahaifina shi ma. To shi ma'aikaci ne irin na gini haka, yana aikin gini, yana gina ɗakuna, yana gina falo, duk dai gida dai haka zai zana ya gina. To muna anguwa ɗaya. Sai lura ina da sha'awar karatu, kuma sai ya ga babu wata sana'a da nake yi, ba abin da nake na sana'a. Wata rana sai zo ya same ni ya ce, "A malam, muna son ganin ka, kuma ina so ne magana da kai akan wata matsala wanda na ga ya kamata mu tattauna." Na ce, "A to, bismillah." Ya ce, "Na lura Allah Maɗaukakin sarki ya maka baiwa da ƙoƙarin son karatu, to kuma sai na lura cewa kusan baka da wata hanya ta shigowar kuɗi, tare da cewa na fahimci kana cikin gata tunda kana gaban kakanka kuma kana gaban kawunka. To amma duk da haka ina fahimtar kamar baka da walwala na samun abin da zaka kashe." Na ce, "Haka ne."
Ya ce to ka yi amfani da Asabar da Lahadi mana wanda ba kwa zuwa makarantar boko, sai ka zo mu je mu yi aiki, sai a biya ka, sai ka dinga ɗan samun ɗan abin da za ka kashe. Wannan ina so ku gane cewa ashe a rayuwa mutum bai iya rungumar karatu kawai ya ce shi ba ruwansa da wata sana'a. Kana iya haɗawa kuma Allah zai iya taimakon ka matuƙar kana yi da gaske kuma za ka yi don Allah. Da haka sai na haɗa tsakanin ina zuwa makarantar boko, sannan kuma ina zuwa Asabar da Lahadi ina yin 'yan wasu aikace-aikace na neman kuɗi da neman taro kwabo domin in ga cewa na inganta rayuwata. Wannan ya taimaka min matuƙa domin da shi ne ta sayan littattafai, ɗan abin da ake samu a lokacin. Idan muka dawo muka yi aiki a wuni tun safe ƙarfe 8 in mun fita, ba za mu dawo ba sai ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30 na yamma. Za mu je mu kwaɓa siminti, mu ɗaga, mu mika. Ai kuna ganin su masu irin wannan aikin ko? Yawwa, wanda za su kwaɓa siminti su mika, su ɗauki bulok su mika. To wannan aikin na dinga yi har daga ƙarshe dai ya zama wannan yana taimaka wajen in sayi littafi, in sayi biro, in sayi exercise books da shauransu, da duk wani abu da ya shafi a karatu duka ina saya. Zan sayi littattafai, zan har ma in saya wani kai. In an fito break ma, maimakon wani ya nemi ya saya min abinci, ni nake saya wa abokaina abincin da za mu yi break da su. Yanzu haka akan ido na ina ganin wasu abokanmu da na san na sassaya musu abincin break. Idan mun fito break haka ƙarfe 9 zuwa 9:30, zan saya mana mu ci, sannan sai mu koma aji. To wannan shine abin da a gabar da na iso. Wannan bawan Allah ba zan manta da shi ba domin ya taimaka min ƙwarai da gaske, kuma wani ikon Allah har yanzu yana nan da ran shi, kuma muna tare muna mu'amala mai kyau tsakanina da shi. Sannan shi kansa kawunmu ya taimaka ƙwarai da gaske domin a gidansa nake cin abinci. Sannan kuma ga shi malaminmu. To ana cikin tafiya sai na ga iya ƙira'ar Warshu na iya, ita ce ta rubutu a allo, ka je a yi ma darasu, ka wanke, in ka haddace ka ƙara rubutawa, a je a yi ma darasu. Sai na ce to ai ya kamata kuma in faɗaɗa karatuna ya zama ba iya ƙira'ar Warshu na iya ba. To wannan shine ya kawo ni gaba na alaƙata da wani abokina wanda a lokacin suna da masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Lokacin mu ba ma tare ma da izalar gaba ɗaya, ba ruwan mu ma da ita, bal ma a lokacin muna kallon su wasu sun zo da wani sabon addini ne, don haka ba ruwanmu da su. To amma sai Allah ya kulla alaƙa tsakanina da shi wannan malami wanda matashi ne, bal ma zan iya cewa na girme shi a shekaru, amma yana yin harkar musabaka na karatun Alkur'ani. Ana ce masa Malam Abdulrashid Adamu Hassan. Yanzu haka yana Malaysia yana doctorin digiri na shi yanzu haka. To sai na same ni ce masa, malam, kira'ar kunnan da kuke yi ta Warshu, abin nan ta Hafs, ina buƙatar in koyi irinta. Na gani Warshu na iya, in na zo ina karanta Qur'ani sai in ji in kuna karanta kamar ɓatawa kuke yi. Sai na tambaya aka ce ai na kuma nakun ya inganta, haka annabi ya karantar da haka. Ya ce to ni ma in zo a karanta mu. Ya ce to ba damuwa. Dan haka ni ba aji na shiga kamar yadda yanzu kuke aji ake koya muku kira'ar Hafs ko kira'ar Warshi ko kira'ar kaza ba. A'a, malami ne ya zaunar da ni a masallaci, harafi bayan harafi yana karanta mu, wannan harafin idan a Warshi ne ga yadda ake karanta shi, wannan kuma harafin idan a Hafs ne ga yadda zaka karanta, wannan jumlar in ka zo in Warshi ne kaza ne, in Hafs ne kaza ne. Da haka na koyi kira'ar abin nan Warshi, kuma na koyi kira'ar Hafs. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunan dai ta sa muka ci gaba da faɗaɗa karatu gurin malamai, mu je wancan zaure, mu je wancan aji, mu je wancan majalisi. Alhamdulillah ina da malamai masu ɗumbin yawa a wannan tsakankanin. Zan iya ambatan wasu daga cikinsu wanda gaskiyar magana ba zan taɓa mantawa da su ba. Daga cikinsu akwai Malam Adamu Muhammad Dokoro, wanda babban malami ne har yanzu yana nan da ran shi. Shi asalin haɗuwarmu da shi ma mun haɗu da shi ne asalin a nan wannan makaranta ta ATC ko GAC, Government Arabic College. Malamin larabci ne kuma malami ne na tafsiri. Na tasirantu da tafsirinsa da sauran abubuwansa. To har na zo muka haɗu da shi. Akwai malaminmu Malam Musa Adam Mai Hula, har yanzu shi ma yana nan da ran shi. Na tasiri da karatunsa. Shi kan na zauna a majalisinsa, har ma na taɓa zama shugaban majalisin gaba ɗaya. Mun sauke littattafai da shi wanda ba zan iya lissafa adadin waɗannan littattafai ba. Akwai Malam Musa Faƙihi, wanda yadda kuka ji na faɗa faƙihi ɗin nan, to faƙihin ne. Yana karantar da littattafan fiƙihu da littattafan luga da littattafan larabci da shauransu, waƙoƙin shu'ara, abin nan shu'ara'ul jahiliya da dai shauransu, littattafai dai manya waɗanda suke da ibarat al-mughlaqa wanda ba kowane malami ke iya karantar da su ba sai wanda ya gogu a karatun zaure. To yana karantar da su, kuma duk lokacin da ka je Za ka ɗauki karatu a gaban shi. To shi ma yana daga cikin manyan malamai na da ba zan ainihin wato manta da su ba. In ku na dawo makaranta na Government Arabic College, ba zan iya ƙirga malaman da suka karantar da ni ba, suna da yawa. Bahaushe ya ce ko yara suka ce sun fi dubuwa ne ɗari wai 15 ɗin banza. Ina fata an gane. So suna nan kuma da yawansu suna nan da rai, wasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsu. Kuma har yanzu nan akwai malaman da nake zuwa gurinsu nake koyan karatu, saboda mu a fahimtar mu har yanzu ba mu fi ƙarfin mu je mu ɗauki karatu ba. Kuma ma muna ganin ma idan mutum yana da karatun shi yake ganin kamar ya fi ƙarfin yanzu ya je ya ƙara, to daga nan lokacin halaka ta same shi. Da haka har yanzu akwai malamai na waɗanda nake ɗauka karatu a gurinsu, tsofin malamai na da da kuma na ainihin wato yanzu. To daga cikin abubuwa da ba zan manta da su a rayuwa ba shine, na san za ku tambayi akwai lakabi da ake mun, yauwa, akwai lakabi da ake bin na Albani, Albani Gombe. Ta iya yiwuwa akwai tambayoyi da za ku iya yi akan wannan. To kafin ku yi tambaya bari in ba ku amsa. Shin me yasa ake kira na Albani Gombe? Wane dalili? Sunana Adamu Muhammad ne, amma sai ana ce min Albani Gombe ko Malam Albani. To me ya faru? Abin da ya faru shine tasowar mu lokacin, gaskiyar magana da ba ma kan da'awa ta sunna, muna kan da'awa ne irin ta ɗariƙa zaka ce, ko gargajiya ko wani a makamancin haka. To amma sai Allah da ikonsa da ke yana son mu da alkhairi, sai tsinkayar da mu fa akwai wasu malamai waɗanda suna karantar da abubuwa wanda kuma mu ba mu samu muka je gare su ba, amma kuma tasirin karantarwarsu ya kai inda ya kai, irin su Malam Ja'far Mahmudu Adam, Allah ya masa rahama, irin su Malam Albani Zaria din, Allah ya musu rahama baki ɗaya. To sai na fara jin cewa ya kamata in nemi kasusuwan su in dinga jin waɗannan irin malamai ne kan waɗannan, duk da cewa ba layin mu ɗaya da su ba, to wane irin malamai ne? Wallahi a the line da na fara sauraron karatuttukan Malam Ja'far da karatuttukan Malam Albani, sai ya zamto ba kusan sai na fahimci kusan ma gaskiya da karantarwa ta gaskiya ta haƙiƙa wato tana gurin waɗannan malaman. Waɗanda ne a gurinsu ko wanda ne a baya ba za ka ce ba karatu ne na gaskiya ba, tunda Ƙur'ani ne da sauran darussa. To amma haƙiƙanin karantarwa na a koyar da kai tsantsar sunna ta annabi, to tana da alaƙa da waɗannan malaman. Wannan dalilin ya sa sai na lizimci kasusuwansu. Kai sai da ta kai zan iya sauraron kaset ɗin Malam Albani, domin a wancan lokutan minti 60 ne ake yi har zuwa minti 90. Wallahi zan iya sauraron kaset ɗin nan na haddace shi a kwakwalwata kamar yadda zan haddace Suratul Fatiha ko wata sura daga cikin surorin Alkur'ani. Harafi bayan harafi in na zo na zauna za ka ɗauka Albani Zariya ne yake zaune. Wannan dalilin ya sa sau da yawa ko da nasiha na tashi zan yi, tun kafin mu fara shiga ma'ana karantarwa da limanci da kaza da kaza, ko nasiha da tashi zan yi yana ce Albani Zaria ya ce, Malam Albani ya ce, Malam Albani ya ce. To daga nan kun san mutane, ko yanzu a aji a makaranta haka, ko a primary ko a secondary school, idan malami ya shahara da wani abu sai ka ga ɗalibai sun canja mar suna, ko ba haka bane? Kai wallahi ko da wata riga ya makalewa wata jallabiya, sai ku ji idan ya shigo ana cewa ga malam mai jallabiya ya shigo, ba haka bane? To sai ya zamana mutane sai suka fara lakanta min sunan wannan malami, tunda sun ga na tasirantu da shi, ina yawan maganganu akan maganganun da yake yi. To alhamdulillah, wannan suna tunda ba suna ne na banza ba, ai ya fi a ce mun Bobi aiko ko Bobby Brown, ko ba haka ba? Da a ce ma Albani ko Ja'far, da a ce ma Bobi, wanne ka fi so ustazu? Eh, gara a ce ma Albani aiko, tunda lakabi ne na wani mutumin kirki, ko ba haka bane? To sai na karɓi wannan suna, ban yi musu ba, kuma na ci gaba da amsa shi, kuma shi ne yake bi na har yanzu a cikin al'amurana na rayuwa da kuma harkokina na karatu da karantarwa. To alhamdulillah, ni lokacin da nake karatu gaskiya ban ma fara tunanin in karantar da wasu ba. Inda wannan abin ya kama ni shine a daga gurin wasu malamai na mutum biyu wanda ne magana akan cewa suna da tasiri a rayuwata da su.
Assalamu alaikum malam, a cikin surorin Alkur'ani wace sura ce kaga tana ɗan baka wahala?
To gaskiya ne, Bahaushe yana cewa wai Alkur'ani ruwan zafi Baka da gefe. Ma'ana yanzu idan aka kawo ruwa a cikin fanteka ko a cikin daro ko a cikin baho, akwai wani guri da zaka tsoma hannunka gaji ya fi sanyi a kan wancan gefen? Babu. Duk inda ka tsoma hannunka, in dai ruwan zafin ne, to zaka ji ko ta ina zafi yake da shi. To ma'ana ƙur'ani a ruwan zafi ne, bai da gefe. Wato in aka ce bai da gefe, ana nufin ko ta ina ka taɓa shi yana da wahalan sha'ani wajen karantawa, sai ka dage. Amma tare da haka kuma Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Hakika mun sauwake alqur'ani dan haddacewa, ina mabukatansa, ina masu buƙatar haddacewa. Ni surar da tafi bani wahala gaskiya a cikin alqur'ani ita ce suratul shu'ara. Kuma ba ni kaɗai ba, ni na san da yawa daga cikin wanda suka yi hadda suratul shu'ara ta gara su. Ta iya yiwuwa da za a yi wata ko wani tambaya a cikin ku kuma wala Allah ya ambaci wannan sura na cewa ta wahalar da shi ƙwarai da gaske a wajen hadda. Abin da ya sa kuma suratul shu'ara ta wahalar da ni, saboda na farko tana da ƙananan ayoyi. Haka ne? Ayoyinta ƙanana ne, kusa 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 kusa. To wannan ya sa takan ba da wa mai hadda wahala. Sannan daga cikin abin da ya sa take wahalar da ni, tana da mutashabihat, wato ayoyin da suke kama da 'yan uwansu. A cikin suratul shu'ara akwai su da yawa. Haka ne ko ba haka ba? To duk mai hadda kuma daga cikin abin da ke wahalar shi shine mutashabihat, ayoyi masu kama da juna. Don za ka iya ɗebo waccar, sai ka taho sai ka ji ashe ba inan ba ne, ka shiga wancan ɓangaren. Ina fata an gane. To wannan gaskiya ya wahalar da ni wajen hadda suratul shu'ara, domin ba na mantawa kusan ni suratul shu'ara sanda ta saka na hawaye, kuka da ido na ka shirɓa. To amma alhamdulillahi, daga ƙarshe da ne mata wani zuwa, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ban sa'a, sai na zuƙe ta. To sannan kuma ku lura da wani abu: duk surar da ta wahalar da kai wajen hadda, in kuma kai nasara a kanta, to zai yi wahala ka samu kuma sura da za ta zamto mai laushinta wajen karatu da wahala. Me yasa? Saboda wannan wahalar da ka sha ya taimaka maka wajen kuma yanzu ta zauna daram, irin zaman da da wahala ta ainihin wato kubuce maka. So tambayar ki ita ne kawai, amsar ita ne surar da tafi wahalar da ni a cikin Alkur'ani gaskiya suratul shu'ara. Amma wallahi duk da haka da na faɗa muku, har yanzu nan ba abin mamaki ba ne yanzu inda a ce za ku ce min in karanto muku suratul shu'ara, ba abin mamaki ba ne ku yi ta kama ni gyara ko ma in gagara kawo ta. To wannan shirya tana daga cikin wacce ta bani wahala ƙwarai da gaske, kuma take kan bani wahala. Allah ya ba mu hadda mai albarka. Na'am.
Malam, mun gode da amsa gayyata, mun gode da amsa amsoshinmu da kai a wannan shi namu na bakon ajinmu a karo na ɗaya. Da fatan mun ƙara karo na biyu za ka zo zan saboda tambayoyin namu ba su ƙare ba.
Insha Allahu ta'ala. Jazakumullahu khairan.